Aƙalla sojojin Najeriya da na Ivory Coast 200 ne suka isa Benin bayan an daƙile yunƙurin juyin mulki. Tirƙashi, muna roƙon ku ku sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen sa domin ku ji dalilin faruwar wannan al'amari. Sojojin Najeriya da na Ivory Coast kimanin guda 200 sun isa Jamhuriyar Benin a wani ɓangare na aikin tallafawa gwamnatin ƙasar bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar a ƙarshen mako, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar ya bayyana ranar Alhamis. Yunkurin juyin mulkin ya girgiza Benin a ranar Lahadi, lamarin da ya sa Najeriya da ƙasa Ivory Coast suka tattara dakaru domin tallafawa gwamnatin na farar hula. A halin yanzu akwai misalin sojoji 200 wanda suka zo ba da tallafi wa dakarun tsaron Benin a wani ɓangare na aikin kawar da masu wato tayar da ƙayar baya, kamar yadda Olusegun Ajadi Bakari ya bayyana wa manema labarai a babban birnin Najeriya, Abuja. Wata majiyar tsaron Ivory Coast ta bayyana cewa ƙasarsa ta tura dakaru 50 a wani ɓangare na aikin wanda ƙungiyar ECOWAS ta ce zai hada da sojoji daga Ghana da Saliyo. To masu mu, me za ku bayyana akan abin da yake haddasa juyin mulki a wasu ƙasashen Afirka a baya bayan nan? Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan an samu juyin mulki a Guinea Bissau, yayin da tun a can baya ma aka samu juyin mulki a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda har waɗannan ƙasashe guda uku suka ɗinke suka buɗe wata ƙungiya ta AES bayan sun fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. A yanzu dai juyin mulki yana ci gaba da zama wani irin al'amari a yankin Afirka ta Yamma. Shin me za ku bayyana akan abin da yake jawo wannan yawan juyin mulki da ake samu? Na barazanar zuwa kotu kan batun kafa Hisba mai zaman kanta a Kano. Tirkashi, yunkurin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na kafa wata ƙungiyar Hisba mai zaman kanta na ci gaba da haifar da cece kuce a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda wasu daga cikin 'yan siyasa da al'umma ke barazana kai maganar gaban kotu. Masu sukar tsarin na ganin cewa yunkurin na iya janyo tashin hankali, duba da yadda ake fassara ikon rundunar Hisba a Kano a matsayin wadda doka ta tanada. Tsohon ɗan takarar gwamna Ibrahim Al-Amin Little ya kasance cikin masu adawa da shirin, inda ya gargaɗi Ganduje da ya janye wannan batu na kafa Hisba mai zaman kanta. Ya ce kafa irin wannan ƙungiya zai buɗe ƙofa ga wasu su fara ƙirƙiro nasu, lamarin da zai iya rikitar da harkokin tsaro. A matsayina na ƙaninsa, nake ankarar da shi da ba shi shawarar ya janye maganar wato kafa Hisba mai zaman kanta. Idan ko ba haka ba, muna da niyyar zuwa kotu domin tantance ko yana da hurumin yin haka, in ji Little. Ya kara da cewa doka ce ta kafa hukumar Hisba ta yanzu, kuma tana da ikon kamawa da mika masu laifi ga hukuma. Sai dai ɓangaren Ganduje ya musanta zargin cewa tsarin zai iya haifar da fitina, kamar yadda tsohon kwamishinan yaɗa labarai a Kano Muhammad Garba ya bayyana, yana cewa jama'a ne ba su fahimci abin da ake ƙoƙarin yi ba. 'Yan Hisba da suka yi aiki a lokacin tsohon gwamna Ganduje ne wanda gwamnatin yanzu ta rusa. Waɗannan mutane ne suka zo suka nemi taimakon tsohon gwamna domin su ci gaba da ayyukan agaji da na addini da suka saba, in ji shi. Rahotanni sun nuna cewa an riga an fara nema da cike fam na shiga ƙungiyar, tare da taron ƙaddamarwa da ya ja ɗimbin mutane daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, inda suka nuna goyon bayan su ga sabon tsarin da ɓangaren Ganduje ya fito da shi. Shin me za ku bayyana dangane da wannan Hisba mai zaman kanta da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yake ƙoƙarin kafawa?